To wannan soyayya shine zaka ji abin da Maulan Musho Ibrahim yanzu yake faɗa. Idan mun tafi cikin diwaninsa a cikin Sairul Qalbi harful ha'i, za mu ga yadda Maulan Musho Ibrahim yake faɗan yadda yake son manzo Allah. Yake cewa hawal Mustafa al-Muhtari khalada mudmari, hawal Mustafa al-Muhtari, soyayyan zababban Allah nan Annabi Muhammadu, khalada mudmari, ya cakuɗa ya gauraya da zuciyata, wa kulli san manzon Allah ya mamaye ni gaba ɗaya na, wa juz'i da wani ɓangare na, fa huwa sirri, san Annabi Muhammadu shine a ɓoye na, wa mazahari a fili na. In ka ganna a fili Annabi Muhammadu, in ka ganna a ɓoye Annabi Muhammadu, in ji Maulana Shehu Ibrahim. Yace iza da adawul badri, daga na ɗaga ido na kalli wata, naga wata yayi haske, miltul zikirhi, kawai sai in ji na koma ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hasken watan nan kawai sai ina kallon hasken wata sai ya tuna min hasken Annabi Muhammadu, sai in ga ba wata bayi da kyau, Annabi Muhammadu kawai nake tunawa. Yace wa azkuruhu, ina ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi kulli mar'an, cikin duk abin da na gani wannan abin sai ya tuna min da Annabi Muhammadu. Wa manzari, da duk wani abin kallo, da duk wani abu da ka gani, Shehu Ibrahim ya ce to in na ga abin manzon Allah yake tuna min. Wa azkuruhu, ina tuna Annabi, ina ambatansa indal agani, ko waƙa na ji waƙar ta yi min daɗi, ina kai kawo, ina kai, sai in tuno Annabi Muhammadu. Wa il halamu zaƙin, in na ɗanɗana wani abu mai zaƙi, radiyallahu ta'ala anhu, radiyallahu anhu, ya ce in na ɗanɗana wani abu mai zaƙi, na ji abin yayi min zaƙi, ɗau sai in tuno zaƙin soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fa hu umri, radiyallahu ta'ala anhu, ya ce fa hu umri wa man yarani fil jannati khuldi bila buhtani iz annani khalifatu Tijani mawhibatun min sayyidil adnani.
Mun gode shi Abu Fatai, mun gode shi Abu Fatai. Alhamdulillah.
Yace fa hu umri, a rayuwata ni ban san kowa ba sai manzo Allah, Annabi ne rayuwa na muzaki, wani abin da zan ɗanɗana ya min zaki to bai kai manzo Allah ba. Wa muskiri, manzo Allah shine mai sa ni in ka ga na shiga cikin maye, wani abu ya bugar da ni na shiga maye, to yaban Annabi Muhammadu ne, soyayyar manzo Allah ne. Wa azkuruhu, ina ambatan, kai bani mancewa da Annabi indal bala'i, ko bala'i na shiga sai in tuna Allahu akbar, wani irin bala'i ne manzo Allah bai shiga ba. Yayi yaƙi, an kashe mai sahabbansa, an kashe mai ƴan uwansa, an fasa mai baki, an jefe shi da kibiya, duk saboda ɗaukaka kalman Allah. To Shehu Ibrahim ya ce daga na shiga bala'i sai in tuno Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wani ƙidihi, haka in ina cikin farin ciki sai in tuno Annabi Muhammadu, yau wata rana fa za a ce gani ga Annabi Muhammadu. Wa azkuruhu, kai ina ambatan manzo Allah fi gaibati, lokacin da bana nan, misala madari, kamar lokacin da nake nan, in ji Shehu Ibrahim. Yace wa azkuruhu, ina ambatan Annabi, ina tuna shi indal habibi, lokacin da nake zaune da masoyi. Wani in yana zaune da matansa baya tunawa da kowa saboda ya fi santa. Wani in yana zaune da 'ya'yansa baya tunawa da kowa saboda ya fi son 'ya'yansa. Wani in yana zaune da mai gidansa baya tunawa da kowa saboda ya fi son mai gidansa. Maulana Shehu Ibrahim ya ce wa azkuruhu indal habibi, in akwai wani masoyi da nake son shi, ɗa ne ko ƴa ne ko mata ne ko aboki ne ko iyaye ne, to daga na zauna da su na tuna wannan masoya ne sai in ji Annabi Muhammad ya zo ya rufe su. Wa azkuruhu indal habibi sallallahu alaihi wasallam. Walam akul li ansahu, ya ce bana mancewa da manzon Allah waqtal ajnabiyyil mukaddari, lokacin da na samu wani bare wanda ya zo min ya ɓata min rai, na ji bana jin daɗin zama da shi, sai in tuna da Annabi Muhammad. A kowane hali bana rabuwa da manzon Allah. Yace kai barin taƙaice maka zance, in ji Shehu Ibrahim. Yace walastu ara mustahsanan ghaira wajhi, tun da nake ni bani ganin wani abu mai kyau in ba zatin manzon Allah ba. Babu wani abu mai kyau in ba zatin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Falaisa jamalun, Allah bai taɓa yin wani abu mai kyau ba ghairu wajhil mudassiri, in ba fiskan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace muradi, to barka ji burina, kaunil Mustafa aina ainihi, ina ma a ce in zamo Annabi kawai, ni yanda nake son Annabi in zamo shi, in narke in zama shi. Wa illa, in kuwa ban samu na zama shi ba, fa mauti fihi shauqan li unsiri, in mutu a cikin soyayyar manzo Allah, Allah ya kashe ni da soyayyar manzo Allah in koma asali na. Nurukal kullu wal wara ajza'u ya nabiyyan min jundihil anbiya'u illatal kauni anta kunta walau laka ladamat fi ghaibi hal ashya'u. Yace walau lal tizazun, kai da ba dan jin daɗi fil jinani a cikin aljanna bi nurihi, da hasken manzon Allah ba. Kaga aljanna, duk yanda ake ganin aljanna da daɗi da kaza, Daɗin aljanna hasken Annabi Muhammadu. Da ba Annabi Muhammadu ba haskensa, aljanna ta zama ɗaya da jahannama, ba ta da bambanci. To shine shi yake cewa walau laltizazun fil jinani bi nurihi lama hanna nahwal khuldi kullu mubassari. Da ba dan hasken manzo Allah yana cikin manzo Allah yana cikin aljanna ba, da babu wani wanda Allah ya jefa hasken basira a zuciyarsa da zai ji sha'awan ya zauna a cikin aljanna. Yace bari in gaya maka, walaita rasulullahi, ina ma a ce Annabi Muhammadu kana Musa Iran ya kunna mun wutan bege, wutan ƙaunansa, li barhama, ya kunna wa wannan bawan nasa barhama naran, wani irin wutan bege, khalidan, wanda yake dawwamamme, kulla mas'ari, dukkan kunnawa. Yace idan ban samu ba, ya ce walaiti ya kasib ɗaya, ina ma a ce ni ne ɗaya daga cikin jikokin annabin nan Alhassan, sayyidina Hassan wal Husaini alaihi wassalatu wassalam, idilaini fawqahu, wanda suke ɗarewa kafaɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walaiti ya kasiddiqi, in ban zamo jikokin annabi ba, ina ma a ce ni ne sayyidina Abubakar. Laiti ka Ja'far, ina ma a ce ni ne Ja'faru, wanda manzo Allah ya ce masa kayi kama da halitta na, ka halinka yayi kama da halina, dan uwan Sayyidina Ali kenan. Walaiti akuna al-yawma turbatan ali, ya ce in ban samu komai ba, walaiti akuna al-yawma, ina ma a ce yau in zamanto turbata na alihi, ni ne kuran takalmin Annabi Muhammad. La ilaha illallah. Ka ji ko? Ka san takalmin shi, abin da yake faruwa shine an ce wai kamata dinu tudanu, yanda kai haka za a so ka. Duba Shehu Ibrahim da ya so manzon Allah, ya so ya zamanto ƙuran takalmin Annabi Muhammadu, shi ma ya ga wani yau yana cewa ina ma ni sunana ma takalmin Shehu. Ka gane, shi ya so ya zama takalmin manzon Allah.
Masha Allah.
Ka fahimta? Sai Allah ya ce to bari mu saka maka, kai ma zaka samu masu son ka saboda ka so masoyina, kai ma bari wani ya ce sunansa takalmin Shehu.
Na gode Shehu, na gode Shehu.
Yawwa.
Na gode Shehu.
To shine yake cewa walaiki akuna al-yawma turbatan ali, ina ma in zamanto kasan takalmin manzo Allah. Walaiti ara kullil aminul mubashshir, kai in ban zama kasan takalmin manzo Allah ba, ina ma a ce in zama aswaki, ni ne aswakin da manzon Allah yake sawa a bakinsa yana gogawa. Shehu Ibrahim ya ce ina ma ni ne wannan. Yace walaiti yawman, ina ma a ce ni ne wata rana kuntu shurbata ma'ihi, in zamanto ni ne ruwan da manzon Allah zai zuba a bakinsa ya shanye. Wannan ruwan da ya shiga bakin annabi, annabi ya shanye. Shehu Ibrahim ya ce ina ma a ce ni ne wannan ruwan. Wa hamila ka'asin, in ban zamanto ruwan ba, ina ma a ce ni ne mai ɗauke da kofin da ruwan yake ciki. Lil bashiril munawwari, ga wannan mai albishir wa yan aljanna wanda Allah ya haskaka shi da haskensa sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim ya ce to amma duk da wannan ban samu ba, na zo a baya baya. U'allilu nafsi bil wisali fa allahu yajudu bi waslin lirraqiqil muharrar. Yace to ina hakurkurtar da raina, ina bawa kaina haƙuri, soyayyen nan da nake yi, wata rana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na san zai yanta ni daga cikin wannan bautan soyayyen, ya ce yau kan ka riga ka haye, barhama zo a tafi da kai, kayi usuli, ka samu abin da ake nema. Yace salatun, amincin Allah, salatin Allah ala yasina ya ta tabbata wa Annabi Muhammadu daha Muhammadu. Yace ma'al ali, tare da iyalansa, wal ashabi, da sahabbansa, ghairu mubattari, salatin nan kuma kar ya yanke har abada, har abada. Dan haka ya ƙara faɗa a wani waje yake cewa bulitu bi hubbil Mustafa al-khatmi ahmada. Ni kan dai Shehu Ibrahim, kowa da abin da Allah ya jarrabe shi, wani mayan kuɗi, wani mayan mata, wani mayan ƴaƴa, wani mayan rayuwa, wani mayan lafiya, wani kowa da abin da yake so. Shehu Ibrahim ya ce ni dai kan da abin da aka jarrabe ni, bulitu bi hubbil Mustafa al-khatmi Ahmad, ni kan an jarrabe ni da san Annabi Muhammad abil kauni wal akhlaqi far'an wa mahtida. Yace atani hawahu, san annabi ya zo min qabla an arifa al hawa, tun kafin in san meye soyayya. Ban san meye soyayyan ƴaƴa ba, ban san meye soyayyan mata ba, ban san meye soyayyan ƴan uwa ba, ban san meye soyayyan iyaye ba. Allah ya fara samun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace sulitu bi nirani ishtiyaqi amada, Allah ya kona ni da wutan san manzon Allah, na riga na ƙone a cikin san manzon Allah, bana waiki, na zama toka rumus cikin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka yake gaya maka a cikin Abal Qalbi, ya ce ko fa asartu hubbal Mustafa duna ghairihi walau umma kulsumin walau kana Maryama. Yace na zaɓi san Annabi Muhammadu duna gairihi, wanda duk ba annabi ba na ajiye shi.
Yace sannan da nake wa manzo Allah ko da san Umma Kulsumin, ƴata Ummu Kulsumi ne, walau kana Maryama, ko da ƴata Maryamu ne. Yace aliktu bihi wan nasu fi sinatil ƙara. Tuntunin na rataye da manzon Allah malam tun a alamu zarri. Eh, al arwahu junudun mujannada, fama ta'arafa min hatalafa wa ma tanakara min hakhtalafa, yanda ya zo cikin hadisi. Yace tamatta'tu minhu dahara iz kuntu mufrada. Na kasance daga ni sai manzo Allah, na ji daɗin kasancewa da shi, muka sha soyayya sosai. Yace amma wa zuhimtu fi hadha zamani wa innani la fi ghairatin mimman yarumu Muhammada. Yace amma wannan zamanin an zo an matse ni. Alfazazi sai ka ji yana son annabi, Busiri shi ma yana son annabi, takalmin Shehu shi ma yana son annabi, Abul Fatih ba yana son annabi. Shehu ya ce wa zuhimtu, an matse ni fi hadha zamani wa innani la fi ghairatin. Yace in na ga kana son manzon Allah, na san alkhairi ne, amma kuma sai in ji ina kishi in ga mutum yana son annabi, da ma a ce annabi nawa ne ni kadai mana, in ji Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Yace walakin ni jallaitu qabla sibaqihim, amma duk wanda zai so manzo Allah, jallaitu malan qabla sibaqihim, kafin ka kunna injinka na soyayya, Shehu har ya isa gurin da ake isa. Jallaitu qabla sibaqihim. Yace wa qad niltu tabrizal quruni li Ahmada. Yace walimla, ya ce me yasa ba zan samu wannan ɗaukakan ba? Wa izzul abdi izzu maliki, ɗaukakan bawa ɗaukakan sarkinsa. Ka fahimta? Yanzu yanda kake Joe Biden, zaka ga aka ce maka ga wani daga cikin masu security da suke kare Joe Biden president ya zo wajen kunnan, ya zo ya mutane za su dinga kallonsa, za a dinga kallonsa a mazaunin babban mutum ai. To wai wannan ɗaukakan shine babban mutum ɗin, ko dan kawai yana daga cikin security na Joe Biden ne, yana daga cikin security na Joe Biden ne. To Shehu Ibrahim ya ce ɗaukakan da na samu, kar ku yi mamaki, izzul abdi, ɗaukakan bawa, izzu maliki, saboda ɗaukakan mai gidansa ne, ɗaukaka ta saboda Annabi Muhammadu ne mai gidana, shi kuma maɗaukaki ne. Faɗau ya min kauni abdan musawwada. Ala ya Rasulullahi farfashi kayati ilayka wa hali ma tara al-abda sawida fahaji wa hajal muslimina ahaltuhu alayka fadibtu nafsa hurran musarmada. Zamani ya dalqul waje ghairu mukaddarin aruhu wa abdu da'iman lam ukammada ugadi sabuwa inda afdali mursalin wa min bi rasulillahi lam yakhsha jalmada tawalla rasulullahi amri falam yazal yusaiduni ɗari fasiltu mumajjada.